To sannan ku da gwagwarmaya, maybe na suke tare da ku, kuma za mu dora daga inda muka tsaya a karo na biyu. Mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A shirin da ya gabata mun tsaya a inda kika ga kaya bayan sun tafi. To me ya ci gaba da faruwa, ya kayan ya kasance?
Da muka buɗe kayan lefe.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Za dai ta biya.
To.
Muka buɗe kaya, ina ta rawar jiki na ina cewa kishiyar mama na, "Mama, ki buɗe, ki buɗe akwatin nan in gani." Ta ce, "Wai saurayi me kike yi ne?" Aka zuge akwatin kaya.
To.
Muka ga shadda guda ɗaya.
Eh?
Kaddara ko ganganci.
Eh.
Les guda ɗaya, eh, les guda ɗaya shi ma.
Eh.
Tam.
Sai me?
Sai atamfofi.
Guda nawa?
Atamfofin ni dai in zan iya tunawa da dai wannan shadda da les da kuma wata doguwar riga shine suka haɗa.
Eh. Ita ma ɗaya ɗaya guda ɗaya ke.
Eh, ita ma guda ɗaya ce. Sai kuma sauran atamfofi ne, su ne suka zama guda 17. In dai ban manta ba gaskiya, eh, kayan.
Kaya. A to ai an yi ƙoƙari, an motsa.
Mata na kira, sai kun yi tawakkali.
A an motsa dama. Ni ko ba ki san wani abu ba, a raina ma ban kawo zan samu wa'annan kayan ba saboda ni na riga na gama karantarsa.
Kin gani Tunda kin san tsalla-tsallarsa.
Kuma wallahi a lokacin tun da ya fito ya ce aure ne ya kashi, mahaifina yake ta nuna min, saboda babana bai daɗe da biya min kuɗi ba, maƙudan kuɗaɗe na je na sake zana NECO da WAEC saboda takarda ta ba ta yi kyau ba. Shi kuma babana yana da burin in ci gaba da karatu. Kuma a lokacin sai na samu titin nake yi haka. Da babana ya ga ya samu kuɗi sai ya ce kawai ki je ki gyara jarabawa ki zo kawai in miki registration ki ci gaba da zuwa makaranta. Ai na je na yi wannan exams ɗin in gaya miki, kawai shi kuma Allah ya kawo shi, ashe rabon wahala ne ya kawo ni.
Ya duro ki. A ba za mu gane ba ai sai nan gaba.
Sai nan gaba. Wallahi in gaya miki, muka buɗe akwatin kayan kwalliya, turare guda ɗaya.
Ha?
Eh, turare guda ɗaya ni kamar zan iya tuna sunan turaren ma na manta.
Turaren zamani? Wani tsinke ne.
Turare ne guda ɗaya a ciki, turare na fesawa na kwalba haka. Man shafawa aka saka min Venus da lotion ɗin da cream ɗin.
Guda biyu su.
Su ne kawai mai a ciki, sai powder.
Wa da ƙari kenan aka haɗa miki da.
Eh, sai powder. To ni duk abin da yake raina bai taɓa ɓaci ba sai akan wannan kayan kwalliya. Wallahi ban raina wannan kayan lefen ba. Saboda na ga ƙoƙarinsa sosai, ban yi tunanin ma zan samu kamar haka ba.
Gaskiya tunda kin ga yanzu ba lefe ba ne ba ma wannan.
Yawwa. Amma wannan kayan kwalliya kuma idan na gaya masa na ce, yaya zancen kayan kwalliya, ni kuma ba abin da ma na fi damuwa da shi irin turare, saboda gaskiya ina son ƙanshi.
In dai da so da ƙauna.
Kawai in gaya miki.
Shi yasa na jiyo ki gida ta kansa sawa. Ko da ma kin haɗu da nayi sai a haɗe kawai. Eh.
Wallahi in gaya miki, sai da kira shi a waya. "Amarya, kin ga kayan lefe?" Na ce, "Gaskiya kayan lefe komai yayi." Na ce, "Amma zan ci gyaran ka ta guri ɗaya."
To.
Sai ya ce, "Me ya faru?" Na ce, "A ka bari da daddare za mu yi waya." Ya damu, ya damu, ya ƙi barin dare yayi. Na ce, "Gidanmu kaga akwai mutane. Za mu yi waya da daddare, amma ka kwantar da hankalinka, kaya sun yi, Allah ya ƙara buɗe." Ya ce to shikenan. Can ana sallar magariba ya kirawo. "Amarya, me ya faru?" Na ce, "Gaskiya ni dai zan yi complaint ta guri ɗaya. Dan ni ka gane ni ma tun yanzu ban cika bari ba in aka yi ba daidai ba in yi shiru, na fi son in aka yi min ba daidai ba in faɗa, in ya so kawai ni in na faɗa ya wuce daga gurina." Sai ya ce, "Me ya faru?" Sai na gaya masa, na ci turare ɗaya fa aka sa a kayana. Sai ya fara faɗa, wani ya ci amana ta, waye waye, ni na ba shi kuɗi complete komai da komai. A sai kaya a zuba, amma ya zai yi haka?
Dige dai irin ta.
Kuma ban gaya miki ba, anti Asma'u, ya gaya min ya ce ma akwati 5 zai yi.
To, nawa aka samu?
Guda uku aka samu.
Biyu sun yi ɓatan dabo.
Akwati biyu ɗaya kit. Akwati biyu ɗaya kit haka aka kawo.
Biyu dai da wani ƴar auta.
Eh, da ƴar ƙaraman nan. Haka aka kawo su. To ni wannan ma kawai sai na ji bai dame ni ba. Kawai ni dai ga abin da ya ɓata min rai, turare guda ɗaya. Na ce turare guda ɗaya da shi zan yi amarci?
Kuma ina na kamu ma, kai za a ake ɗauka ma a yi kamu.
Shi ne mana, gashi ana turaren kamu.
To.
Yanzu wani haka ya min? Na ce eh. Ya ce to shi kenan. Yanzu idan za ki samu kuɗi.
To.
Karo na biyu kenan. Idan za ki samu kuɗi ki karɓa ki je ki siyo duk kalar turarukan da kika san kina so, ki je ki siyo. Idan kika siyo a zuba a cikin kayan. Da yanzu dare bai yi ba ma da yanzu sai a je a siyo, amma yanzu dare yayi kuma kin ga gobe mutane za su zazzo.
Sai ce bari in je wani guri a cikin unguwarmu. Ya ce a'a, ki je dai kasuwa yanzu zaki fi siyowa da yawa. Kamar nawa za a samu? Sai ya gaya min adadin. Na ce to shikenan. Don ma dai sun na ƙara karɓar kuɗi a wajen kishiyan mamana.
Aka ƙara ɗora.
Aka haɗa masa lissafi. Na tafi kasuwa, na je wuta wuta ba jagira, dama ba su sako jagira ba a cikin lefa, an ji sako min jambaki har dozin biyu. Shikenan na je na siyo su jagira, su turare, na ƙaro fauda, ita ma dama guda ɗaya ce, na su siyo abubuwa kawai aka zo aka zuba a ciki. Ya ce to shikenan, to sai kuɗin ɗinki, ba a sako kuɗin ɗinki ba a ƙasa. Muka zo nan ma na ce mai ai babu kuɗin ɗinki, gashi za a ɗinka kaya. To dama wani les ɗin da ya kawo min da ƙaramar sallah ban ɗinka shi ba. Sai maman mu ta ce a ɗauko shi, aka ɗauko shi, shi ma aka ƙara a ciki. Haka dai aka dai gyaggyara ne sai kowa dai san barka.
Haka eh.
In aka gani dai za a san mutum dai ba shi ne da shi ba, amma dai ya yi ƙoƙari. To haka dai aka ci gaba, ya zo anko, yana so anko a yi wa 'ya'yansa.
Au, yana da mata?
Yana da mata.
To ai biki ba mu labari ba. Ko biki sani ba ke ma?
Na san yana da mata, zuwa na farko da ya guri na ya gaya min yana da mata, yana da 'ya'ya guda bakwai.
Eh. To.
Uwar gidansa tana da guda shida, akwai ƴar uwarsa da ya taɓa aura, ita kuma ta haifi ɗa guda ɗaya, amma sun rabu.
Shi ne suka haɗa bakwai.
Saboda saboda tana da matsala aljanu.
Mm.
Na ce to shikenan, ni kuma dama gaskiya kishiya ba matsala ta bace. A cikin gidanmu tashi ne na ganta, kuma ni yau in na ce ga hayaniyarsu na yi ƙarya.
Mm. Mm.
Haka muke rayuwarmu, ɗakin kishiyar babanmu, ɗakin babanmu, kawai mu ko ina ma ta faɗi sha ne.
Mm.
Da inda muka samu a nan, eh, kalau wallahi suke zaunan su.
Kyakkyawan zama.
Kowa ya san dangin kowa.
Mm.
To kin ga ai ba zai dame ka ba.
Ba zai dace ki tunanin ko ina ma tunda kin gani a gida.
Wallahi ni haka na ɗauka irin kishiyar cikin gidanmu ita ce a cikin kowane gida.
Mm. Mm.
Ashe wasa farin girki.
To.
Kafin a aure ni sai ta ce wallahi ita ba za ta taɓa kishi da 'yar Kano ba.
Kaddara ko ganganci.
Da ta zauna a auro 'yar Kano ta zo ta kore ta, ai wallahi ta yi asara, ta ji kunya, gwara ta tafi kafin a auro mata ita wannan 'yar Kano ɗin.
Mm.
Ya kaɗa ya raya, ya kaɗa ya raya cewar ta yi haƙuri ta zauna, ai ni ɗin ba irin 'yan matan da take tunani ba ne. Ta ce ita wallahi a'a, ta takura shi sai da ya sake ta.
Mm.
Wannan sakin da aka yi, dama na gaya miki a gidan maƙocinmu muka haɗu da shi.
Mm.
Wannan maƙocin namu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da tsakanin shi da mahaifina. Mahaifina yana ganin mutuncinsa, shi ma yana ganin mutuncin mahaifina. Babana ya same shi ya ce mai ya magana wannan bawan Allah.
Mm.
Sai ya ce wa babana kar ka ji komai, ba zan bari wance ta aure wanda ba shi kenan ba.
Mm.
In Allah ya da ba abin da zai faru sai alkhairi. Ya ce ya maganar iyalinsa. Sai ya ce baba kawai ka bar komai a hannuna. Babanmu ya ce ni da da kaina zan je garin in je in yi binciken komai da komai, tunda ya ce shi ba ɓoyayye ba ne, ana sauka a tashar garin in aka tambayi sunan shi za a kai mutum inda yake.
Mm. Mm.
Sai ya ce baba ka bar komai da komai a hannuna. To wannan maƙocin namu shi ya rufe mu.
Mm.
Ashe ya saki matarsa ba mu sani ba. Ashe abubuwa suna ta faruwa a kan shi, kuma kowa ya san halin shi a garin, ya san halin matarsa, amma kuma shi wannan maƙocin namu kawai ya rurrufe komai.
Mm. Ya rufe. Mm.
Eh, da aka tashi anko ya ce yana so a yi wa ‘yarsa anko, ‘ya'yansa guda biyu, a yi musu anko.
Mm.
Sai na ce to ka turo da kuɗin atamfa. Sai ya ce kawai idan da atamfar a ba su, dama kuma mama na ita ta kawo atamfar ankon bikina.
Mm.
Sai ya ce kawai a ba su, a yi musu ɗinki, duk sai a haɗa mai a wancan lissafin.
A wancan lissafi na ranar aure.
Eh, na ranar ɗaurin aure in ya zo gaba ɗaya zai biya.
Mm.
Na ce to shi kenan. Tafiya tana tafiya har Allah ya kama ranar ɗaurin aure. Kafin ɗaurin aure na manta wani abu.
To.
An gaya miki kawai sai maganar kuɗin fati da kuɗin gyaran jiki.
Mm.
Na ce to shikenan. Na gaya masa na ce gashi abubuwan da muke buƙata. Sai ya ce ke gyaran jikin me zaki, kawai ma ni a kawo min ke a haka. Na ce ba zai yiwu ba.
Mm. Shi ne.
Na ce ai ba a kai amarya ba gyaran jiki. Na ce kuma walima kuma fa idan ba a yi wannan ba.
Ba a yi fati ba a yi walima.
Eh, in ba a yi gyaran jiki ba ai kaga walima dai tana da daɗi a cikin aure.
Mm.
Sai ya ce to shikenan. Ya karkace. Ina ta so in gani za a ɗauko kuɗi, kawai ya ɗauko 5,000 ya bani.
Kaddara ko ganganci.
Ta walima ce?
Duka a ciki zan yi ƙunshi, a ciki zan yi gyaran jiki, a ciki zan yi walima.
Da walima? Eh.
Na ce to, na ce 5,000 kuma. Sai ya ce ki karɓa, zan ƙara miki ranar ɗaurin aure idan na zo.
A'a.
Sai na ce ni dai wannan ranar ɗaurin auren ta ishe ni. Komai a ce ranar ɗaurin aure.
Ɗaurin aure? Mm.
Na ce ai kai ma balance ɗin zai maka yawa wallahi.
Yawa.
Sai ya ce ba damuwa, akwai wasu kuɗi da nake sa rai.
Gaskiya ko bana zai yi yawa ko ranar ɗaura aure ta lalle za a ja kaya kenan.
Kai.
Eh.
Akwai wasu kuɗi da nake sa rai, kuma mutumin ya min alƙawari zai bani wannan kuɗin kafin ɗaurin aure, zan zo in baki.
To.
Ashe in gaya miki, Anta Asma'u, duk kawai ɗora ne yake mutumin nan. Ai kwan gaya miki, haka aka ɗauki atamfa aka ɗinka wa 'ya'yansa, aka yi kuɗi, dama ɗinkin ana yi a cikin gidanmu, aka yi wannan ɗinkin.
Komai dai iri.
Eh, aka haɗa masa lissafi, har ina tsokana kishiyar mama na, ina cewa a kin gama yin kuɗi ki, ranar ɗaurin aure ana ta sha'anin biki, ke zama zaki ki yi lissafi.
Kina irga kuɗi ba?
Ta ce Allah dai ya kai mu. Ai ranar ɗaurin aure ta zo, in gaya miki, sai na ce ni dai wannan 5,000 ɗin ta min kaɗan. A nan ni ma na zauna na nuna jan wuya. Na ce gaskiya ba zan karɓi wannan 5,000 ɗin ba. Ki yi haƙuri, zan ƙara miki. Na ce ni dai ka ƙara min wani abu, in ya so nan gaba sai ka ƙara min ranar ɗaurin aure, sai ka ƙara abin da za ka ƙara. Ya ƙara sa hannu a cikin aljihu, sai ya ƙaro 2,000. To sai na fuskanci akwai kuɗin. Da na gane akwai kuɗin, sai na ce ni fa kawai, sai na ajiye mai kuɗin a kusa da shi, yana zaune akan kujera. Na ce gaskiya in dai ba za ka ƙara min kuɗin nan ba, kawai ka tafi da suna haƙura. Ba kitso, ba lalle, ba wani komai, kawai a ɗaura aure, kun ma hutar da ku a kai amarya, ka zo kawai ka ɗauke ni, tunda ni na ce na ji na gani. Ya ce ba za a yi haka ba. Kawai ya ƙara sa hannu a aljihu, sai ya ɗebo uku, ba sun zama 10 ba?
10.
To wannan 10 ita ce kuɗin salon, kuɗin lalle, kuɗin dai gyaran jiki, kuɗin walima.
Komai dai da fati.
Eh.
Ko in ce walima.
Duka tun a lokacin ma da walimar da muka yi, wallahi kuɗin da ta ci ya ninninka wannan kuɗin. Mahaifiyata ita ta yi komai. Aka zo duk abin da kika san ana yi, dama ni ba fati ne ba, na ce kawai ai walima. Aka kirawo malaman da za su yi lecture a gurin, aka yi walima, aka rarraba abin da za a raba, kowa ya tashi. Washe gari ɗaurin aure.
Ta ranar biyan balan.
Eh mana, ɗaurin aure ya zo. Da ya zo, babana a wani masallaci aka ɗaura aure, dama ya fi son a ɗaura aure a gurin. Aka tafi can aka ɗaura aure. Babanmu ya ce idan aka gama ɗaurin aure za a zo gida a cici abinci. Muka yi girke-girken mu kalau. Kawai ni ban ma san angon ya samu zuwa gurin ɗaurin auren ba, saboda na kira shi, babanmu ya kira ni ya ce min yanzu za a ɗaura. Shi kuma angon ya kira ni ya gaya min cewa ai yanzu ma suka baro garin su, ba su yi nisa ba sosai. To ashe bai zo ba. Wani ɗan uwan mahaifinsa ne da ya taho daga wani garin da shi wannan makocin namu, su suka ba da sadaki ₦15,000, aka ɗaura aure.
Ki ce ki hada wata ɗori. Ɗaya da rabi kenan.
Aka ɗaura aure, in gaya miki, sai gashi ya zo. Da ya zo, aka gaya masa, aka ce an ɗaura aure. Kawai sai suka zarto gidanmu. Kafin ma mahaifina ya zo da jama'arsa, har ya fara kirana. Kira ina, a fito da abinci. Ga mutane, a fito da abinci. Sai na shiga, da ke ba a cikin gidanmu nake zaune ba da mutane haka, sai na zagaya cikin gidanmu. Sai na kira kishin mamanmu, na ce a kai abinci waje. Sai ta ce a su baban ku sun dawo ne? Na ce a ba su dawo ba. Shi wane ne? Sai ta ce da shi da mutane. Na ce kai, ai wajen ma mota uku ce.
Mota uku?
Eh, to ashe shi sun yi magana da abokinsa, wannan makocin namu, cewa za su yi masa girki.
To.
Shi kuma makocinmu sai ya gaya babanmu, ya ce me da me za a buƙata. Sai babana ya ce mai ai ya ga ɗaurin auren a nesa ne, ya ce ba lallai ma a samu mutane da yawa ba, da mutane na da mutanensa ba komai, duk za a yi abin da ya kamata.
A a a.
Ya ce kawai ka bar shi.
To.
Za a yi abin da ya kamata. Ya ce to shi kenan. Kawai mu dai mun ga an kawo take away daga gidansa. Ni kuma da ke irin muna mutunci da shi, na ɗauka kawai ya siyi wannan take away ɗin ya kawo ne. Ashe shi ya kawo gudunmawarsa ne. To nan fa aka ringa fitan musu da abinci kafin ma ƴan uwan babana su zo, abinci sai saura. Dan dai Allah ya sa ita kishiyar mamana ta ɗauka ta adana wani, to shine su suka samu wanda suka ci. Amma a haka in kin ji faɗan da ya man a waya akan ya ɗebo mutane ya taho da su, abinci bai isa ba, sai kin yi mamaki.
Kamar wanda ya ba da kuɗin ki.
Kin san mutumin ƙauye da abinci, ballantana an zo gari.
A kuma to ni da nake ƴar karkara ya haka. Ba ruwa na wannan ke da mutanen garinmu.
Wallahi in gaya miki. Aka yi ɗaurin aure, sai ya kira ni, a ni ce ma na kira shi, saboda Allah ya sani wannan kuɗin yana raina. Sai na kira shi a waya, na ce wane? Ya ce na'am. Sai na ce ban ji ka ba, ina ta jira ka kira ni. Ina ta jira ka kira ni amma baka kira ni ba. Sai ya ce min eh, ba damuwa, yanzu kuma gashi har sun hau mota za su wuce. Na ce to ya bayanin kuɗin mama? Ya ce kai, ai ni na ɗauka ma na gaya miki, ashe ban gaya miki ba, irin da ke yana da baki sosai. Kawai sai ya shirya ni a take a gurin.
Ai ni na ɗauka na gaya miki kaza da kaza da kaza, amma ki yi haƙuri. Gobe za a zo ɗauka amarya, in za a zo zan ba da wannan kuɗin a taho da shi. Na ce to shikenan. Ya gaya min dama ya ce
Wai dama kai amarya dama wancan garin za a kai ki.
can za a kai ni.
Duk kin tabbatar dama kin aminta da shi?
Ya gaya min kuma ya gaya min a lokacin
Mm. Da nisa ana awa nawa?
da nisa garin.
Mm.
Daga garin sai wata local government ta ƙarshe a cikin Kanon nan.
Mm.
Ita daga garin sai gari guda ɗaya.
Mm.
An gaya miki daga kudu haka.
To.
An gaya miki kafin lokacin biki da na same shi za mu yi magana. Dama na san yana da gidan kansa.
Mm.
Sai na gaya mai na ce ya tsarin inda zai aje ni yake saboda magana kayan ɗaki. Sai ce ba matsala, ɗakuna guda biyu ne. Na ce ɗaki biyu? Na gaya babana. Ya ce to shikenan. Kin ga ɗaki biyu ai za a yi kujeru, za a yi kayan ɗaki.
Mm.
Haka aka yi min. To ashe shi gaba ɗaya gidansa ma ɗakuna guda biyu ne a cikin gida.
Duka.
Duka gidan ɗakuna guda biyu ne.
Har kishi ke.
Eh, sai na mai zancen kicin.
Mm.
Na ce akwai kicin? Sai ya ce eh akwai kicin amma bai gama kicin ba.
Mm.
Amma yanzu dai zai yi ƙoƙari ya ƙarasa kicin ɗin nan kafin zuwa lokacin biki. Amma ko ban samu kanta ba, na ce in ma fa babu kicin ba damuwa, kar ka sa wani abu a ranka.
Mm.
In Allah ya sa za mu ci abinci za mu ci ko da kicin ko babu. Sai ce to shikenan.
Mm.
Ashe wallahi in gaya miki kawai tsara ne yake yi mutumin nan.
To.
Tsara ne yake yi mutumin nan. Washe gari aka zo ɗaurin aure sai ya kira ni. Wance karfa aka zo ɗaukan amarya, karfa ki ga ba a kawo miki wannan kuɗin ba, idan ƴan kawo amarya suka zo in za su tafi ai akwai ƙanwar mama wance a ciki za a zo da ita ko na ce to in za su tafi zan bata wannan kuɗin ta tafi da shi. Sai na gaya wa kishiyar mama na ta ce ba komai. Aka yi haƙurin baya ma sai na yanzu.
Mm.
Na ce to shikenan. Ai ko aka kawo motocin tafiya ɗauka amarya, ya kawo mota biyu. To dama da safe kafin ya turo da motocinsa sai mama na ta tura ƙannanta guda biyar, guda su shida.
Mm.
Aka haɗa su da wani wanda zai je ya ɗaura kaya a can garin.
Ta, za a kafe kenan.
Eh, aka haɗa su da shi sai suka yi mota ɗaya, babanmu ya kawo mai mota sai suka kama hanya suka tafi. Kin ga an samu raguwan mutane.
Mm.
Kuma bayan ya gaya min adadin motoci a ciki waɗanda za a ɗauka. Motocin da za su zo ɗauka amarya ya gaya min duk wani wanda yake son ya zo garinmu ya shirya ba matsala.
Ya ce.
Zan turo da motoci. Wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi.
Mm.
Ni da nake gyara mota in mata abin da raina yake so a ce bikina ai dole motoci su yawa.
Haka.
Na ce to shikenan. Kawai ana cewa motoci sun zo, ƙanwata ta leƙo ƙofar gida sai ta dawo, anti, na ce na mota biyu ce. Sai na ce a haba wasu suna baya.
Mm.
Amma ya gaya mun ba mota biyu ba ce ba za su zo. Kawai ana haka sai ya kira ni. Kin ga motoci sun zo? Na ce "Eh, wallahi rayuwa ɗan adam ce ba alƙawari." Na ce ba komai. Dama ai wasu sun yi gaba. Ya ce to shikenan.
Mm.
To ni duk ban san bikin da ake yi ba, ashe wa'annan yan jere da suka tafi da suka je kawai sun zo suna jira ya zo ya nuna musu gida, sai ɗaya a cikin ƙannan mamana sai ta shiga maƙota, irin za ta shiga bayi haka.
Ta. Mm.
Da ta shiga maƙota sai take tambaya, ai mun zo gidan wane ne kawo amarya. Sai mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Au yanzu wane a gari kaza ya je nemo aure? Ta ce eh daga can muke ma yanzu jiran shi muke yi ya zo ya nuna mana gidan ya buɗe gidan. Sai ta ce ai ga gidan nan, ba ki ga wani gida ba mai karamar katanga? Ta ce ai nan ne gidan.
Ta.
Sai ta rabka salati, wasu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifiya.
Kaddara ko ganganci,
Sai ta yi salati.
Mm.
Nan ne gidan? Ta ce eh. Ta ce wallahi kuma ba gidan ba ne ba matsala, tashin hankalin da yake cikin gida shine matsala. Dan matarsa in ta ce zauna ba za ka fita ba dole zama zai yi. Kuma in kin ga
A hakan to aka yi har ya auren bata zauna da shi ta ce zauna ba.
kaddara ko ganganci,
in ana sallah dai ba a magana, Allah ya riga ya rubuta kuma da rabon sai an je ga rabon yara.
Kaddara ce ke. Ko ganganci. Mm. To.
Kin ga dole in Allah ya rubutu ba wanda ya isa ya karkace.
Ya saki ya yara. Bararrabewa ke da. Mm.
In gaya miki Anta Asma'u, nan dai wannan mata ta kwashe komai ta gaya kanwar mahaifiyata. Ita da ta je za ta shiga toilet kawai sai ta ji ma ta fasa, sai ta da take gaya sauran, dama kuma duk kannanta ne.
Mm.
Sai take gaya musu ai kun ji kun ji abu kaza da kaza. Kawai sai gashi na.
To.
Kawai ya zo, ai nan ne gidan ya ba ku shiga ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni.
Kai!
kaddara ko ganganci,
Mm.
Wato Anta Asma'u daga ƙofar gidana Idan kika kalli wani fili, tafiya ta yi daga bakin gate zuwa a shigo reception ɗin nan, gaba ɗaya fili ne.
Mm. Eh. A to ai ƙwallo za ku riƙa yi na masoya.
Ba fa a cikin gidan ba, wajen gidan.
Eh.
Gaba ɗaya fili ne, kuma nan sai irin tari tarin kara, gonaki ne ma dai zan iya ce miki.
Ke gona dai kawai.
Eh, gonaki ne.
Mm.
Kara ne kawai a gurin.
Na.
Kara a jejjere a jejjere, irin an jingina su a jikin bishiyoyin nan.
To.
Kofar gidan kin ga dai da ke masha Allah ina da tsayi.
Gaskiya.
To wallahi ko wanda bai kai tsayi na ba, kin san dai gajeren mutum ko?
Eh.
To in zai shiga ƙofar gidan sai ya sunkuya. Saboda irin wasu ƴan ƙananun ƙofa ne, ni a garin nan ma wallahi dai ba zan ce miki na san su ba.
Saboda ƙanƙantar ƙofa. Mm.
Kawai in gaya miki, ya zo ya buɗe musu gida suka shiga. Ko da suka shiga gida sai aka ce ai ga ɗaki na, suka tarar da ɗaki ɗaya ƴan uwansa ne waɗanda suka zo za a yi biki da ƴaƴansa a ciki.
A ciki. Mm.
Shi kuma ɗaki ɗayan shine ɗakin da za a yi man jere.
To.
Wata ƙanwar mamana ta fara shiga, tana shiga da ta leƙa cikin ɗakin sai ta dawo ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaddara ko ganganci.
Suka ce me? Ta ce ku shigo ku ga ɗakin amarya.
To. Me ta gani? To ma sauraro, bari mu dakata a nan duba da yanayin lokaci. Ma haɗa shiri na gaba mu ga me aka gani a cikin wannan ɗaki. Baby Nice nake cewa gare ku abokan aiki.